Ai yanzu in ka ji an kama babban mutum, duniya ta yi ca har mun ji labari, babban mutum ne, ko babban shugaba, ko wani tsohon gwamna, ko tsohon soja, ko tsohon permanent sakatare, ko kwamishina, ko minista, ko iyalansu, shine sai ka ji labari. To akwai wasu talakawa a ƙauyuka da Allah yana son su fiye da yadda yake son mu, ‘yan gata ne a wurin Allah fiye da mu, amma wallahi ba wanda ya san me ke faruwa gare su, ba a ma ji labari ba. Kuma ana zubar da jininsu, ana sace dukiyoyinsu, ana keta alfarmar iyalansu. Bayan lalacewan shugabanci, akwai lalacewanmu a jefa arewacin Najeriya halin da take ciki. Don Allah mu ɗauki misalin arewacin Najeriya. Arewacin Najeriya ta shekara 40 ita ce ta yanzu? Shekara 40 akwai kunya, yanzu babu kunya. Shekara 40 akwai riƙon amana, yanzu babu riƙon amana. Shekara 30, 40 akwai girmama na gaba, yanzu babu wanda ya wuce a zage shi a arewacin Najeriya. In basarake ne, kowa za a iya zaginsa. Idan malami ne, kowa za a iya cin mutuncinsa. Haka in ɗan kasuwa ne, ɗan shugaba ne, ba mutum ɗaya da ya wuce a masa sharri, a masa ɓatanci. Kuma abun takaici, me wannan sharrin bai da alkhairin wanda yake aibata ko da kashi 5 cikin 100. Shi babu wani abun da ya taɓa yi na alkhairi ga al'umma, ba za ka taɓa nuna ƙwaya ɗaya ba, amma aikinsa hisabi akan bayan Allah na ƙwarai. Abin da nake ƙarawa, bayan lalacewan shugabanci akwai lalacewanmu a jefa arewacin Najeriya halin da take ciki. Magabatanmu ba su ga lalacewan arewacin Najeriya irin yanzu ba. Allah ya ce abin da ya faru gare ku na musiba na da alaka da abin da hannunku ya jawo muku. Wallahi a yanzu ran bawan Allah ɗaya na ƙwarai, 'yan ta'adda, terrorist ko kidnappers ko bandits suna iya kashe bawan Allah ƙwaya ɗaya da a duniya bai da galihu, amma a wurin Allah babban mutum ne. Dalilinsa, jininsa, Allah ya ɗora mana jarrabawan shekara 50 muna rayuwa a cikinta, saboda bawan Allah babba ne a wurin Allah. Mai yiwa talaka ne, ba ma wanda ya san shi. Ba za mu yi tunanin wannan na da alaka da halin da muka samu kanmu a ciki ba? Shekara 40 wa ya san wani abu mai suna wai kidnapping a arewacin Najeriya? Kalmar kidnapping aka fassara ta a BBC da garkuwa da mutane. Mu huɗu muna tafiya muka gagara fahimtar menene garkuwa da mutum, ba mu san meye garkuwa da mutum ba. A yau mai iya yiwa ne akwai mutane dubbai a hannun 'yan garkuwa da mutane. Me yasa ba za mu yi zaton lalacewar al'umma na da alaka da wannan ba? Kuma fa a kullum ana ƙara taɓa haƙƙin jama'ar da Allah yake so ne, bala'in yana ci gaba da ƙaruwa. Shi sa Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Abun da ya shafi social media, magana da harshe, mu kiyaye. Ya zama duk abun da za ka yi na bidiyo, ka yi abu ne na alkhairi, ko ya zama faɗan alkhairi ko kuma difa'i, kare alheri ko kuma kare wani mutum mai alheri. In aka ɓaci mutum mai alheri, kar ka ji tsoron zargi, kar in fito yi magana a ce sayata aka yi. In don Allah za ka yi, ka faɗi alkhairin da ka sani a kansa. Haka Allah ya karantar da mu. Amma kar a shaide ka da ƙirƙiran zuƙi ta malle ka taɓa mutuncin wani bawan Allah.